Lokacin da Shehu Ibrahim ya bayyana, radiyallahu anhu, malaman da ya samu a Kano waɗanda ba nunannu ba, in akwai abin da ya wuce nunewa sun nuna, irin su Shehu Mijin Yawa, irin su Shehu Muhammadu Salga, su Shehu Malam Sani Kafinga, su Shehu Mai Hula, su Shehu Atiku, a mahaddata Alƙur'ani irin su Shehu Marabi Ɗan Tinke, iri-irinsu su Shehu Tijjani Usman Zangon Bare Bari. Amma Shehu Tijjani Usman sai da ya zama tafinta yake ma Shehu Ibrahim. A lokacin malami ne riƙaƙƙe na ƙarshe. Sanda Shehu Ibrahim ya zo Kano, Shehu Tijjani Usman Zangon Bare Bari ya haddace Alfiya daga farko zuwa ƙarshe. Duk wani littafi za ka yi magana na nahawu, Ajrumiya, Milhatul Irabi, wai wannan a gidan shi 'ya'yan shi 'yan mata suna daka suke yin wannan. Amma Shehu Ibrahim ya zo ya ga baiwa gurin Shehu Ibrahim, ya sallama, ya zama hadimin Shehu Ibrahim. Allah ya yi amfani da shi ta wurare daban-daban. Shi ya fara kafa makarantar matasa samari don su daina zuwa silma. Ana yayin zuwa silma, sai kafa makaranta. Iyaye sai su ringa faɗa da 'ya'yansu bayan sallar isha, sai ka kira ɗanka kamar za ka aike shi, sai ya tsuguna, sai ka ƙi aiken nashi. Yana tsugune, an yi minti 20 30, "Baba, ka sa ka aike ni." "Ka saurara mana, ba na ci aike ka ba, ai na sani." Sai ka daidaici lokacin da ka san silma an kusa tashi, sai ka ce, "Je gurin wane ka ce ya zo." Kullum iyaye suna ƙirƙirar dabaru wai kan 'ya'yansu su je silma. Shehu Tijjani Usman ya ce, "Ai ba haka za a yi ba." Sai kafa makarantar dare, a ringa turo yaran. Aka sa littafi ana koyawa alu an bakin an ƙare. Ya ɗauko daga gidan Man Nasir Kabara, tunda Man Nasir Kabara shi ya fara kafa makarantar Islamiyya a Kano, kowa ya sani shi ya fara kafa makarantar Islamiyya. To sai ya ɗauko tsarin karatun Islamiyya na gidan Man Nasir Kabara. Za a yi alifin ba'un, a yi alu an baki, a yi kaza, a tashi ƙarfe 10, a tashi kowa ya tafi gida. Daga nan wasu suka daina zuwa silma, wanda za su taso kuma zuwa silman ya yi ƙasa, wanda za su taso ba su ma san silman ba. Ba shi kenan ba. Ya taimaki malamai, ya taimaki almajirai. In Shehu Tijjani Usman Zangon Bare Bari ka kawo mai kuɗi, in a kuɗi na da ka kawo mai jaka ɗaya a lokacin, kamar fan 200 kenan. To kila in mata ko kuma almajiran shi manya na kusa suka fahimci ya kusa ƙarar da kuɗin, za su zo su ce, "Algatuwalin, za a bada kaza." In akwai cikin almajiran shi wanda sun ce za a bada kaza, kawai zai bayar ne. To sai je su siyo abin da za a yi hidimar gida, an ba haka ba zai ƙarar da su. To irin waɗannan shi sa bayan su ba zai lalace ba. Shehu Rabi Ɗan Tinke ya haddace Alƙur'ani haddada ba ma irin tasafai ake samu ba, amma ya ga Shehu Ibrahim ya yadda ya sallama ya bi shi, shi sanya bayan shi ba zai lalace ba. Shi sanya ma Nasir Kabara bayan shi ba zai lalace ba. Irin waɗannan bayan Allah, in kai tawassuli da su ma, wallahi sai Allah ya biya maka bukatarka. Mun taɓa ba da kisan nan na Shehu Ibrahim a ƙasar Misra. Ya je, wata nurse ce ita tana so ta musulunta, amma in an ce Alƙur'ani, komai na bayanin Alƙur'ani na rayuwar ɗan adam na Alƙur'ani. To gashi an samu matsala, mata ne guda biyu suka haihu, ita kaɗai ce lokacin on duty, wadda take duty ta kewaya kama ce ko ban ɗaki ko wani abu, sai ta rasa wannan ta haifi namiji, wannan ta haifi mace, kuma an cakuɗa su, bata iya bambance wace ce mai namiji ba, wace ce mai mace. A irin wancan lokacin, saboda yanayin wayewan aiki, yanayin kayan kimiyya, yanayin kaza, by the any chance aka samu wannan. Yanzu ya za a yi? Sai Shehu Ibrahim ya ce, "Aiko Alƙur'ani shi ya faɗa. Alƙur'ani yanzu zai gaya miki wace ce ta haifi namiji, wace ce ta haifi mace." Da ce, "Alƙur'anin?" "Eh." "Wannan haihuwan?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, amma da sharaɗi ɗaya. Kin ce za ki imani da Allah, ki bi Alƙur'ani, in Alƙur'anin ya baki ansa?" Ta ce, "Ƙwarai." Ya ce, "Madalla. Ku a likitanci kun ce kuna iya auna mutum ku ga yana da ciwo kaza ko yana da kaza?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa." Sai ce, "To iyayen nan mata guda biyu, a nonansu ana iya aunawa a ga wadda nonanta ya fi na wata kyau?" Aka ce, "Ƙwarai da gaske, za a iya gane wadda a nonanta fiber ɗin da ake so, protein ɗin da ake so, vitamins ɗin da ake so, nawa ne yafi yawa." Sai ce, "To a auna." Sai aka auna, sai aka ce wannan idan misali abin da ake buƙata a jikin nonanta 100% ɗin akwai, to wannan kuma 200% ne, ya ninka. Sai ce, "To wadda nata ya ninka ita ce uwan namiji, wadda nata yake rabi ita ce uwan mace." Ah, ya za ka gano wannan? Ya ce, "Ah, Allah ne faɗa, ya ce lizzakari misali hazzal unsayni." Shi namiji in an tashi rabon gado za a ruɓanya mai biyun na mace ne. Saboda haka wannan ba wai yana nufin sai a gado ba, hatta a haihuwa.
Sanda aka haifi namiji, to abubuwan da ake bashi ana ruɓanya mishi na mace ne. Haka Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗa. Saboda haka babu abin da babu Alƙur'ani wallahi, sai dai in ilimin ka bai kai ba. In ilimin ka bai kai ba, kai ta bin karatu, in Allah yadda zaka kai inda zaka fahimci ba abin da babu shi Alƙur'ani. Idan kana tafiya a hanya baka san hanya ba, duk direban da bai san hanya ba, in dai direban ƙwarai ne, to baya gudu, zai tafiya a hankali ne, ya ta tafiya a hankali ya fahimci hanyar. To kai ma tun da kana ganin ilimin ka bai kai ba, iri na wanda ma bai hau hanyar ilimin ba, to sai mu tafi a hankali, amma komai sai mun gan shi Alƙur'ani. Allah ba zai faɗi magana ta saba ba. Inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah bai saba alƙawari. Tunda Allah ya ce komai akwai a ciki, to wallahi komai akwai a ciki din, sai dai in ilimin ka bai kai ba. Wata ran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya tafiya, ya sa a baya, a bayan mai kyau ce, sun haɗu da wani a Maka, ce ina cikin labarin ka Shehul Islam. Suka gaisa, suka gaisa, ce a kawo a baya iri kaza mai tsada sosai, aka ba Shehu Ibrahim. Kamun a tashi sai lokacin sallah, sai Shehu Ibrahim ya je zai yi sallah, sai ya cire a bayarsa, sai ya miƙo baya a riƙe mishi. To ya saba ko dai wani cikin 'ya'yan shi, ko wani cikin hadiman shi, ko wani cikin surukan shi, ashe su lokacin ba su kusa da shi, wannan ya zo cewa ganin dattijo ya miƙo, sai ya ansa ya riƙe mishi. Shehu Ibrahim ya alaula, ya waigo, sai ga ba wanda ya sani ba ne, sai ce kai na ba riga a ba shi, ai ni ka ba karma kallahu. Sai ce to shikenan, je ka kawai. Sai ce a ai ga ta ce a'a. Ya ce ai da kunya in ɗauki abu in baka kuma na ansa, ran tashi alƙiyama to in ce ma Allah ne da na baka me ya zo ranka? Ya ce to ni da ina ta tunani, kyauta ka bani, ajiya ka bani, zan miƙa wani ne, shi sa na tsaya maka idar. Sai ce to kuma sai na je ran tashin alkiyama a cikin auna ayyuka na a ce na baka a baya na kuma ansa. Ya ce a'a, ka je kawai naka ne. Ce shehu, wanda suke kusa yayan suka ce shehu, a baya fada wane baka ne mai tsada, akwai wani mai kuɗi da ya suna a baya ana ce mai Sheikh Zaki Yamani, ya yi ministan mai na Saudiya. To iyalan gidansu sufaye ne masu kuma kuɗi, so da haka a bayan ba dai ba magana kawai, mai tsadan gaske ce. Shehu Ibrahim ya ce wallahi da ya ɗauki gwargwadon girman dutsen Uhud na zinare ya bani, na kuma ɗauka na ba wani, ya ce wallahi lamar da hada, ba zan iya amso ta dawo da ita ba. To na je wurin Allah na ce ma Allah ne, tunda na bashi ya fara farin cikin kamar na bashi ne, to na bashi. Haka ake son bawan Allah ya zama, ka yi kyauta da kanka, ka yi sadaka da kanka, ka yi alhairi da kanka, Allah kuma zai shiryar da kai, Allah kuma zai datar da kai. Allah ya datar da mu. Shehu Gibrima radiyallahu ta'ala anhu ana ce mushi shehu na guru, uban gidan mai carbi. In dai riƙe carbi ne, to Shehu Gibrima uban gidanka ne. Ba lokacin da Shehu Gibrima ba da carbi ba ne a hannunsa. In yana ma bacci zai yi, to carban na hannunsa. Saboda kowane lokaci la yazalu lisanika raɗaban bi zikrillahi, harshenka kada ya bushe daga ambaton Allah. Shi yasa za ga yawancin bayan Allah in ana magana Shehu Gibrima, kaji suna ce mishi al-qutbul fardul jami'. Shi kudubi ne makaɗaici a kuduban, amma kuma aljami'i, wanda ya tattara dukkan karamomi da dukkan wasu jazabobi da dukkan wasu halarori da dukkan wasu makamatu na auliya'u, Allah ya tattara mu Shehu Gibrima radiyallahu anhu. Wasu kuma zaka yi suna ce mushi shehul haqiqati wa shari'a. Shi Shehu Muhammad Gibrima shehi ne da ya tara ilimin haƙiƙa duwatsu duwatsu, dale dale ya tara, sannan kuma na shari'a nan ma ya tara. Ko nawafil idriya kaɗai mutum ya ɗauka ya karanta, ya san Shehu Gibrima wallahi ba abin wasa ba ne. Ya san Allah ya hore mai ilimi. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa da ana riskar muƙami a gurin Allah da yawan ibada ne kawai, ba zaɓin Allah ba, ya ce to da sai dai na hango Shehu Gibrima, da sai dai na hange shi, ba ma wai da ya wuce ni ba, a sai dai na hange shi kamar yanda na ƙasa ke hango na sama. Shehu Ibrahim ya ce babu wata halara wadda Allah ya ɗaukaka ruhi na zuwa gare ta face sai na je na tadda Gibrima ya riga ni zuwa gurin. Duk wata halara sanda shi Ibrahim Allah ya ɗaukaka shi ya je, sai iske Shehu Gibrima a gurin radiyallahu anhu. Saboda haka matsayi ne da in Allah ya ɗauka ya ba mutum, to wannan kuma in wa rabbuka ya haluqu ma ya sha'u wa ya hatar. Allah shi ke halittar abin da ya so ya kuma zaɓi abin da ya so.
Sannan a kissa sai da Maryam, mai Allah ya ce? Allah ya ce inna Allah astafaki wa daharaki wastafaki ala nisa'il alamina. Kaga wannan zaɓi ne Allah ya musai da Maryam. Saboda haka Shehu Gibrima yana da wannan abubuwan. Shi aljami'u ne li ulumin rabbaniyati. Duk wani ilimi na rabbani to Allah ya ba Shehu Gibrima radiyallahu anhu. Akwai wasiƙar da Shehul Bura'i, wani malami ne mutumin Sudan, ya rubuto mishi, ya faɗi wasu makamai na Shehu Gibrima radiyallahu anhu. Ya ce mishi ka'abatul fuqaha, duk wani faqihi a duniya, in dai fiqhu kake nema, yadda musulmi mu in za mu yi sallah muke kallon Ka'aba, to haka Shehu Gibrima Ka'aba ce mai zaman kanta amma ta masana fiqhu. Yadda zaka kalli Ka'aba dole in zaka yi azahar, zaka yi la'asar, zaka yi magariba, zaka yi isha'i, to haka Shehu Gibrima in dai faqihi ne kai, to Shehu Gibrima abin kallon ka ne, abin koyin ka ne. Yace wal mufassirina, sannan kuma shi kaman wata Ka'aba ce ta waɗanda suke ma'abota tafsiri. In dai mufassiri ne kai, to lallai Shehu Gibrima ya kai wani mustawa wanda sai dai kai koyi da shi, kuma sai ka yi koyi da shi. Ya ce mishi sayyidul qurra, kai ne shugaba na masu karatun Alƙur'ani. Shehu Gibrima ne yake daga cikin shehunai na ɗariƙa, da safe ya zauna a yi darasu a gaban shi, da yamma ya zauna a yi darasu a gaban shi. In an zo darasu kuma, ko allanka yana na 100 ne misali, sai an zo kanka. Allah ya bashi wannan, za a yi a cikin lokaci a gama. Shi yasa ya ce mishi sayyidul qurra, ya ce wal huffaz, da kuma mahaddata Alqur'ani. In ka rubuta Alqur'ani, aka yi gyare-gyare, aka yi komai, ka kai wa Shehu Gibrima, in dai Shehu Gibrima zai duba, to sai ya ci ka ko baki, ko ya ci ka ‘ya'ya, ko ya ci ka wani abu. Rubutun da Shehu Gibrima radiyallahu anhu ya rubuta na Alqur'ani, har yau an yi ittifaki ba a samu Alqur'ani mai harji irin wanda Shehu Gibrima ya rubuta ba. Ya rubuta Alqur'anai da yawa, ba ma ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. To Shehu Gibrima Allah ya bashi wannan. Sannan shi wannan Shehu Bura'i ya ce alqabidu li asraril awliya, wanda ya danki dukkan asiran bayan Allah. Duk wani waliyi da aka yi a baya, to Shehu Gibrima ya danki wani abu daga cikin asiran wannan bawan Allah. Shi yasa ƙarshe Ibrahim ƙarshe dai kawai da ya tashi sai ya kira shi da cewa Muhammad Gibrima zil ma'arifi wajadtuhu shahwatu kullu arifin. Kawai shikenan. Shehu Gibrima sai Shehu Ibrahim ya rufe ƙofa. Ya ce shi Muhammadu Gibrima ma'abocin ma'arifa ne. Ni ma kaina na same shi abin sha'awar kowane arifi. To kawai sai a tsaya nan. To saboda haka mutum ya dage da addu'a kowane lokaci. Allah baya mu kowa ibada domin shi halicci komai. Amma sai ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi. Allah da mala'ikunsa suna ma annabi salati. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku masu imani, ku yi salati, ku nemi tsira da aminci wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yusalluna ɗin nan ana yi kenan ko suna yi. Annabi Allah da kanshi yana ba annabi salati. To in ka duba rubuce-rubucen Shehu Jibril radiyallahu anhu, kashi 90 cikin 100 da akan salatin annabi ne. Ka ɗauki ɗibul fa'ihi, ka ɗauki jihazu sa'ihi, yanda Shehu Gibrima ya yi ma salatul fatihi, akwai abin da ban sani ba kada ya zama rashin ladabi, amma akwai abin da ake kira dakan sakwara. Shine abu ka daka, ka daka, ka niƙa, ka niƙa, ya laushi. Ka san ai sakwaran kana ci kana jinta da guda, ai ba za ka ji daɗi ba. Kana so ka ji ta da taushi sosai. To haka Shehu Gibrima ya ma salatul fatihi. Duk wani loko da wani lungu na lugan salatul fatihi ko na falalanta ko na tawassuli da ita, sai da Shehu Jibril mai kurdana radiyallahu anhu. Kaga dai ɗibul fa'ihi ita ce aka da yawa ta sanu ta shahara, amma in ka hada da Shehu jihazu sa'ihi na Shehu Gibrima, sai kamar ɗibul fa'ihi bai ma yi komi ba, duk da ƙoƙarin da yayi. Saboda haka Shehu Gibrima Allah ya ƙara mishi yadda, Allah kuma ya datar da mu mu bi tafarkin su madaidaici dan albarkacin su a gurin Allah.